بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu ɗora a kan darasinmu wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Shema wanda yake a nan Kado Abuja, wanda muna karanta wannan littafi na Shurutus Sala na Imam bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahma, wanda muna cikin sharaɗi na alwala, wanda a baya a karatunmu mun tsaya a sharaɗi na 8, yau za mu shiga sharaɗi na 9. Malam yake cewa, afwan, yau muna 9 ga watan Rajab, wanda shekara ta 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2024. Malam yake cewa wa sharɗu tasi, sharaɗi na 9 na daga cikin sharuɗan alwala, izalatu ma yamna'u wusuluhu ila al-bashara, fala budda fil wudu'i min wusul al-ma' ila a'dha'i al-wudu'. Malam yake cewa sharɗi na 9 shine wanda da alwala take inganta da shi, shine izalatu ma yamna'u wusuluhu ila al-basharati, bi ma'ana gusar da kawar da dukkanin wani abun da zai hana ruwa izuwa ya isa izuwa ga fata. Babu makawa ga kowanda zai alwala a cikin alwala ya kasance ruwa ya isa zuwa kowace gaba ta alwala. Idan za ka yi alwala, to dole ne ya kasance ruwa ya isa ga kowace gaba da ake wankewa a cikin alwala. Malam yake cewa yajibu izalatu ma yamna usuluhu ilaiha. Malam yake cewa yana wajaba a kawar da, a gusar da dukkanin wani abun da zai hana ruwa zuwa ga fata. Shine ke cewa ka tsini wal ajin wa tila wa nahwi dhalika mimma yughatti al bashara. Malam yake cewa kamar tabo ga waɗanda suke aiki na siminti ko kuma aiki na bulo, irin ginin da ake yi na da, wanda za ka ga ana sa ƙafa ana sa ƙafa ana kwaɓa wannan ƙasan nan. Kuma Allah yake cewa kamar taɓo, wal ajin, da kuma abin da ya shafi na abin da mata suke yi na kwaɓa fulawa ko makamancin haka, wattila, da kuma abin da shafi fenti, masu aikin fenti, da kuma makamancin haka na daga abin da yake idan ya taɓa fata zai rufe ta. Kuma Allah yake cewa ya wajaba a gusar da shi yayin da mutum kafin mutum ya fara alwala. Malam yake cewa amma ma yughayyiru al-lawn wa la yughatti al-bashara kal hina fa inna dhalika la yu'athir. Malam yake cewa amma abin da yake canza launi amma baya rufe fata, shi zai canza launi amma mai ba shi da jiki wanda idan ya taɓa fata zai rufe ta, a kawai shi launin wajen zai canza. Shi ne malam ya bada misali yake cewa kamar me? Kamar lalle da mata suke yi. Kamar lalle da mata suke, idan suka lalle ai fata ce launin ta yake canzawa. Wannan lallen ba zai zauna a cikin fatar ba har ya kasance ya zama jiki da zai hana ruwa taɓa fatan nan. Kuma yake cewa irin wannan to ba shi da tasiri, ba zai tasiri ba ko da a ce ta yi lalle ko kuma lalle ya shafi hannunka ko ƙafarka, to in ka zo alwala wannan ba shi da tasiri, ba zai, saboda me? Ba zai hana ruwa zuwa ga ya sami fatanka ba. Saboda haka wannan sharaɗin yana nuni zuwa ga wajibtin gusar da dukkanin wani abu wanda yake jiki ne, matuƙar idan ya taɓa fata zai hana ruwa isa zuwa ga wannan fatan nan. Wajibi ne a gusar da kowane irin abu ne matuƙar ya taɓa wata gaba daga cikin gaɓoɓin alwala da ake wankewa, kamar hannaye da fuska da kuma ƙafafuwa. To dole ne a gusar da shi kafin a yi alwala. Wannan dukkanin mazhabobi sun yi ittifaqi akan haka. Saboda dalilin haka shine faɗin Allah subhanahu wataala a cikin ayar da Allah yake bayyana alwala, ayatul wudu, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum har zuwa ƙarshen wa arjulakum ila ka'bayn. To wannan aya tana nuni zuwa ga wajibcin ruwa ya game kowace gaba. Dole ne ruwa ya isa ga kowace gaba daga cikin gabbai na alwala da ake wankewa. Saboda haka dole ne ga dukkanin wanda zai alwala, sa'un mace ce ko namiji, matuƙar akwai wani abu wanda zai hana fata, wanda zai hana ruwa isa zuwa ga fata, to dole ne a gusar da wannan abun domin a samu a yi alwala. Saboda dukkanin abin da wajibi baya cika sai da shi, to shi ma wajibi ne. Wa ma la yatimmu alwajib illa bi fa huwa wajib. To a nan yana da kyau mu tambihi game da shi ma wannan zai shiga ciki, irin kwalliyar da mata suke yi, sa'un irin kwalliya wacce take tana da kauri sosai, musamman yayin da za su yi bukukuwansu. To wanda wani lokacin ma idan aka zuba ruwa a jikin wannan fatan, ruwa ba zai isa ba. Saboda haka yana da kyau mace ta lura sosai, dole idan za ta yi sallah to ya kasance ta cire wannan abin, ta wanke shi baki ɗaya, ta kawar da shi don mai ruwa ya isa zuwa ga fatarta. Wannan ba daidai ba ne. Sai dai ne Allahumma sai dai idan me kafin a yi mata wannan kwalliyar ta riga dama ta yi alwala, tana da alwalarta, sannan sai a yi mata wannan kwalliya ɗin. Kuma kenan ko da a ce lokacin sallah ya riske ta, matuƙar ba ta yi wani hadafi ba, to za ta yi sallah ne tare da wannan kwalliyar tata. Amma matuƙar hadafi ya kama ta, to dole ne ta gusar da wannan lokacin sallah, dole ne ta gusar da wannan kwalliyar mai kaurin nan wacce za ta hana ruwa isa zuwa ga fata. Sannan yana daga cikin abin da musamman mata lokacin biki da suke yi idan suka yi wannan kwalliya, wanda ya wajaba a ce an yi tambihi a kai, shine wasa da sallah. Sai ka ga mace saboda an mata wannan kwalliya, ta biya maƙudan kuɗaɗe an mata wannan kwalliya, lokacin sallah ya yi gashi ba ta da alwala, ballantana ta yi sallah. Amma me sai ga har lokacin sallah lokacin ta ya fita, ta wata ta shiga ma wata ta fita, saboda me? Saboda ba ta so ta ɓata wannan kwalliyar tata. To me yake ce da Allah subhanahu wataala? Ha? Yake yar uwa, me zaki ce da Allah subhanahu wataala? Saboda kwalliya, wataƙila kwalliyar ma wataƙila ta samu zunubi a kanta. So da mafi yawanci idan ka duba za ka ga ba abin da Allah subhanahu wataala ya umarni a kai ba, musamman lokacin biki ake yi da wannan kwalliya din. Ana so mi muharramin ka shine wanda zai ga wannan kwalliya din, amma akasin haka shine ko ƙawayen amarya, akasin haka shine a ji a ta cakuɗuwa maza da mata, wanda kuma wannan kowa ya riga san hukuncin shi a cikin shari'a. To saboda haka wannan ba daidai ba ne. Komai tsadar wannan kwalliya, idan lokacin sallah yayi to wajibi ne a cire ta a yi wannan sallah ɗin. Saboda me? Saboda dan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ki, saboda ki bautata mishi. Allah ki cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda ba ki da garantin Cewa za ki kai zuwa anjima. Idan mala'iku na mutuwa suka riske ki, gashi baki sallah ba saboda wata kwalliya, kina gudun kada ki lalata ₦50,000 ko ₦20,000, me za ki ce da Allah subhanahu wa ta'ala? To yana daga cikin abin da shaiɗan yake wa mata wasa da shi, kuma suke biye mishi, suke saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, suke jinkirta sallah akan lokacinta. Saboda haka wajibi ne iyaye su dinga kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman lokacin bukukuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu kan hanya madaidaiciya. Malam yake cewa a shartul ashir, sharɗi na 10, dukhulu waqtu ala man hadathuhu da'imun li fardhihi. Wannan sharɗi shine sharɗi na 10 wanda yana daga cikin mai abin da alwala take inganta, shine ya kasance dukhulu waqt, shigar lokaci ga wanda hadasi yake tare da shi a koda yaushe idan zai sallah ta farilla. Wanda yake cuta ta hadasi, wanda wata cuta ta kama mutum ta hadasi a koda yaushe yana cikin wannan cutar, to malamai suka ce, malam ya ce wannan yana daga cikin me sharaɗi shine sai lokacin sallah yayi sannan zai alwala, sai kuma ya je wannan sallah ɗin nan. Malam yake cewa wal ma'ana, ma'anan abin da mawallafi yake nufi shine anna man kana bihi salsu bawlin aw takhruj minhu ar-rih bi istimrar wa kadhalika al-mar'atu mustahada fa inna ha'ula'i yatawadda'una 'inda dukhul al-waqt li kulli salatin mafruḍa. Malam yake cewa ma'anan haka shine wanda ya kasance yana da matsala cuta ta yoyon fitsari, ko kuma wanda ya kasance cuta ta yawan fitar da iska ta same shi, yana yawan tusa kenan, ko da yaushe iska tana fita daga jikin shi, ko kuma macen da take da istihaba. Me ake nufi da istihaba? Istihaba wani jini ne da yake fita ga mata. Mace za ta gama dauranta shahariya, bi ma'ana za ta gama haida ɗinta lokacin ta yayi, amma kuma jini bai tsaya ba, yana zuba. Gashi lokacin tsarkinta yayi, amma kuma jini bai tsaya ba. To wannan shine istihaba, wanda wannan yana faruwa ne kamar da za mu zo a gaba bi'idhnillahi azza wa jalla, za mu karanta a gaba. Mala yake cewa fa inna ha'ula'i yatawadda'una li kull inda dukhul alwaqt li kulli salati mafruḍa. Mala yake cewa hakika waɗannan masu irin wannan lalura za su yi alwala ne yayin da lokaci ya shiga, yayin da kowane lokacin sallah ya shiga, to a lokacin za su yi alwala. Idan lokacin sallah asuba yayi ya shiga an kiran sallah, to lokacin me za su yi alwala domin sallah asubahi. Haka nan sai idan lokacin sallan azhar yayi, to dole sai sun yi alwala sannan su yi sallan azhar, ko haka nan kowace sallah. Malaki cewa falau tawadda ahaduhum li salati adh-dhuhri ba'da dukhuli waqtiha wa sallaha thumma dakhala alayhi waqt al-'asr fala yusalli al-'asr bi wudu'i adh-dhuhr, bal alayhi an yatawadda ba'da dukhul al-'asr li salati al-'asr. Malam yake cewa da a ce ɗaya daga cikin waɗannan masu waɗannan lalura zai yi alwala domin ya yi sallan azahar bayan lokacinta ya shiga, sai yi sallan azahar bayan ya alwala, sallan azahar ta yi lokacinta ya shiga, ya yi alwala, ya yi sallan azahar, sannan kuma sai lokacin la'asar ya zo mishi, to ba zai yi sallah da wannan alwalar da yi ba ta sallan azahar. A'a, dole zai yi sabo wata alwala domin yi sallar la'asar da ita. Abinda malam yake cewa kenan. Malam yake cewa wa yadullu dhalika amruhu sallallahu alaihi wasallam li Fatimah binti Abi Hubaysh wa kanat mustahaba an tatawadda li kulli salatin, akhrajahu al-Bukhari min hadith Aisha radhiyallahu anha. Malam yake cewa wannan Abin da ya faɗi wannan, bi ma'ana dalilin haka shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Fatima binta Abi Hubaysh a yayin da ta kasance tana istihada akan ta yi alwala a kowace sallah. Bi ma'ana ya umarce ta akan me? Ta yi alwala a cikin kowace sallah. To wannan abin da waɗansu malamai suka tafi akan shi kenan. Abin da me waɗansu malamai suka tafi akan cewa a wannan abin da muka karanta, kuma shi ma malam ya kawo ya sa shi sharaɗi na 10, shine idan mutum yana da irin waɗannan lalura ta yoyon fitsari ko istihada, jini yana zuba baya yankewa a gurin mace, ko kuma yana da matsala ta fitar iska a koda yaushe a jikin shi, to shine sharaɗi shine idan kowace sallah ta zo to sai su yi mata alwala, kowace sallah za su yi mata alwala ta daban. Ba za ka haɗa alwalan azahar kai sallar asar da ita ba, ko alwalan sallar magariba kai sallar isha da ita ba. A kowace sallah za ka yi mata alwalarta daban. Abinda waɗansu malamai suka tafi kenan. Amma a zance mafi inganci wanda wasu malamai suka tafi shine ba a sharɗanta shigan lokacin sallah, bi ma'ana ba sharaɗi ba ne, ba a sharɗanta cewa lokacin sallah idan ya yi to shine alwala ta inganta. Kamar abinda malam ya faɗa kenan a baya. To wannan ba sharaɗi ba ne, musamman ga wanda hadafinsa a koda yaushe yake, masu irin waccan lalurar da aka ambata. Sannan kuma ba dole ba ne su yi alwala akan kowace sallah idan ta zo a ce za a mata alwala daban. Wannan shine abin da mazhaba ta malikiya suka tafi a kai da kuma zahiriya. Sannan kuma waɗansu daga cikin magabata sun tafi akan wannan, kamar Rabi'a da Ikrima da kuma Ayyub. Sannan daga cikin malamai na wannan zamani Imamu Shaukani shi ma ya tafi akan wannan hukunci. Haka nan Ibn Uthaymeen, Allah ya musu rahma gabaki ɗaya, shi ma ya zaɓi akan cewa baya wajaba, ba bi ma'ana alwala ba ta karyewa saboda bi ma'ana baya wajaba ga wanda yake da irin wannan lalura yayi ce sai yayi alwala a kowace sallah. To yana daga cikin dalilin da suka kawo hadisi na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Manzo Allah sallallahu wata mata ita ce Fatima binti Abi Hubaysh, ta zo take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ba ta tsarki, ita mace ce mai haila, shin za ta bar yin sallah saboda jini ba a yanke mata? Idan jininta na haila ya riga ya wuce amma jinin zai ci gaba da zuba ne, shin za ta bar sallah ne? Zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mata a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mata la, ba za ki bar yin sallah ba kenan. To shine ke ga mata kice inna ma zalika irqun, wani abin da yake faruwa da ke wata jijiya ce a cikin mahaifa take yankewa, to shi sa wannan jinin yake zuba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma zalika irqun wa laysa bil hayd, wannan ba haila ba ne. Shine yake cewa fa idza aqbalat al haida, idan hailaki ta gabato ta zo lokacin yin ta yayi, faturki sala, sai ki bar yin sallah. Fa idza dhahaba qadruha faghsili anki dam wa salli. Idan gwargwadon yanayin kwanakin hailarki ya riga ya tafi, sai ki wanka sai ki sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Bi ma'ana wannan hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana menene yake kawo istihada. Shine mai wata jijiya ce take yankewa a cikin mahaifan ƴa mace.
Sannan kuma istihaza ba haila ba ne, hukuncin su ba ɗaya ba ne. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata me za ta yi, yake ce mata idan lokacin hailanki ya zo, bi ma'ana kafin wannan lalurar ta kama ta, ta kasance tana yin haila a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan lokacin hailarki ya gabato ya zo, wanda asali shi kike haila a wannan lokaci, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ki bayyin sallah. Bi ma'ana yanzu wannan hukuncin bi muqaddara tana yin haila a uku farko kowanne farko uku ga wata na kowanne farkon wata. To da zarar wannan lokacin yayi, to za ta wannan jinin da zai zo hukuncin shi ne na haila ne, za ta bar sallah, ba za ta yi azumi ba, duk wani hukunce hukunce da suke hawa kan mai haila za su hauta. Za ta bar, bi ma'ana idan tana tsarki a da a kwana 5 ko kwana 7, to da zarar waɗannan kwanakin sun riga sun ƙare, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ne sai ki wanka sai ki sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito su. Waɗanda suka tafi akan wannan cewa baya wajaba akan mai irin wannan lalura a ce sai yayi sallah, sai yayi alwala akan kowace sallah, a farkon kowace sallah, to sun kafa hujja da wannan. To saboda me? Shi ne suka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi bai ambaci alwala ba. Da a ce alwala wajibi ce akan ire-irensu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiru ba, da ya umarce ta ne da ta yi alwala ga kowace sallah. Sannan su malamai da suka kafa da suka tafi akan wancan fatawa ta farko akan za ta yi sallah akan kowace sallah, za ta yi alwala kai a kowace sallah, to shine malamai suka amsa musu da cewa wancan hadithin, wancan lafazin an ta tawadda ili kulli sala, wannan bai inganta ba, wannan muttarib ne, bimana bai inganta ba. Wannan lafazi suka ce na daga Urwa, daga Urwa ne wannan, shine wanda ya ƙara wannan lafazi din. Bima lafazin ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, saboda ruwayo masu yawa sun zo sun tafi babu wancan lafazi din. Kuma kenan wannan ruwa ita ce mahfuza, ita ce wacce aka haddace ta. Amma wancan lafazin kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayi shine ke cewa wa qala abi, sai mahaifina ya ce thumma tawadda'i li kulli salatin hatta yaji'a dhalika alwaqt. Sannan ki sallah, afwan, sannan ki alwala ga kowace sallah idan lokacin waccan ya zo. Bi ma'ana idan ta yi alwala a sallan azhar, to sai lokacin sallar la'asar ya zo, to sai ta yi mata wata alwalar daban. Kama abin da ne waɗanda suka fi akan wata fatawa ta farko sun gina ne akan wannan. To wannan kamar yadda malamai suka ba su amsa, wannan bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan lafazi ne na wannan sahabi na Urwa. Sannan sai abu na biyu, yana daga cikin abin da waɗanda suke ganin mai wannan lalura ba zai yi alwala kowace sallah ba, yana daga cikin amsar da suka bayar shine cewa shi jinin haila idan ya kasance ba hadasi ba ne a cikin wannan lokaci, lokacin sallah kenan, to saboda haka ba zai kasance hadasi a bayan sallah ba. Saboda haka fitan lokaci ba shi daga cikin abin da yake rawar alwala. Bi mana fitan lokacin sallah ba shi da me daga cikin abin da za a ce alwalarka ta kare, matuƙar ba ka yi fitsari ba ko iska ta fitar daga jikinka ko ka je ka yi ba haya ko kuma abubuwan da suke karya alwala suka same ka. To fitan lokaci ba shi da me, ba shi daga cikin nawaqidul wudu. Sannan malamai sun ittifaqi akan cewa ita wannan mai jini mai istihaza a yayin da take sallah, idan wannan jinin ya riga ya zuba ya fito, To sun ittifaqi ne akan sallata ta inganta, sallata ta yi. Bi ma'ana mace ce mai istihaba sai ta zo ta yi alwalan azahar. Bayan ta yi alwalan azahar ta kabbara tana cikin sallah raka'a ta ɗaya ta biyu, sai wannan jinin ya fara zuba a cikin sallah. To malamai sun ittifaqi akan mai sallar ta ingantacciya ce kuma ta wadatar da ita, ba za a ce mai za ta sake sallah ba. Sannan sai abu na uku daga cikin abin da malamai suka faɗa cewa babu bambanci tsakanin jinin da yake zuba kafin alwala sannan kuma da jinin da zai zuba a yayin da take yi wannan alwala ɗin, saboda mai jinin zai iya zuba ai, sannan kuma da jinin da zai zuba bayan ta riga ta gama alwala, babu bambanci, duk abu ɗaya ne. Saboda shi jinin istihaba idan ya kasance yana fitar shi yana wajabta yin alwala, to kaɗan ɗin shi da mai yawan shi a kowane lokaci zai kasance idan ya fita zai wajabta alwala kenan. In har jinin istihaba ya kasance yana wajabta alwala, ƙalilan ɗin shi, kaɗan ɗin shi ko kuma mai yawan shi idan ya fita daga mace a kowane lokaci kuma kenan zai wajabta mata alwala kenan. Kan in kun ga idan an ce da wannan wai kenan ba za ta to shi ya ce sallah kenan, saboda mai jinin zai iya zuban mata ya ba tana a cikin alwalan ma ko kuma bayan ta gama alwala kuma tana cikin sallah, duk jinin zai iya zuban mata. To malamai shine suka ce in ya kasance wannan jinin yana karya alwala, sawun ɗan ƙalilan ne ya fita, ɗigo ne ya fita, ko kuma mai yawa ne ya fita, a yayin alwala ne ko a bayan alwala ne ko a wani lokaci ne, to zai wajibi da zarar wannan jinin ya fito to alwala ta riga ta karye. Sannan suka ci gaba da cewa idan kuma wannan jinin ya kasance baya wajabta yin alwala, to kaɗan ɗin shi da mai yawan shi a kowane lokaci kuma ba zai kasance zai wajabta alwala ba kenan. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka tafi akan shi. Kuma idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa me? Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Saboda me yanzu idan masu irin wannan lalura aka ce a kowane lokaci sai sun yi alwala in za su yi sallah, to akwai mashakka a ciki, abin akwai tsanani a ciki. Ya daga cikin abin da Ibn Uthaymin Allah ya mishi rahma ya faɗa, yace bayan ya karanta dalilai na malamai, da shi yana tafiya akan fatawa ta farko ne, akan cewa sai sun yi alwala akan kowace sallah. To shi yake cewa bayan ya karanta ya bibiyi fatawoyi na malamai da abin da malamai suka faɗa a baya, bi ma'ana maganganu na malamai, sai ya dawo daga kan wacce fatawa ya dawo wannan fatawa ta biyu ɗin nan. To yana daga cikin abin da yake faɗa, yake cewa idan lokacin muƙaddara lokacin aikin hajji yayi, wanda ya je garin Makka ko ya rayu a can ya san irin al'umman da suke taruwa, ba ma lokacin aiki ba, hatta lokacin azumi watan Ramadana, ya san irin cunkoso miliyoyin mutane da suke halarta a wannan masallaci. Idan an ce mai irin wannan lalura sai yayi alwala ga kowace sallah, ai abun akwai tsanani sosai. A ce sai ka fito daga in kana cikin masallaci sai ka fito ka, abun akwai tsanani sosai. To saboda haka wannan shine abin da malamai suka tafi a kai na cewa wanda yake samu kanshi irin wannan lalura to ba wajibi ba ne a kan shi a ce kowace sallah matuƙar yayi alwala to sallar shi jimana alwala shi tana nan. Sai dai idan mai yayi wani hadafi, muƙaddara yanzu wanda yake da yoyon fitsari, matsala ta yoyon fitsari, bayan yayi alwala yayi sallah yayi wannan, sai tusa ta fito daga jikin shi, bana iska ta fito daga jikin shi, To muke ne a nan dole sai ya je ya wata alwala kenan. Alwalarsa ta riga ta kare. Amma in dai matuƙar wannan yoyin fitsarin ne yake fita a jikinsa, alwalarsa bata kare ba, tana nan. Haka nan mustahaba, wacce take da jini yana fita a jikinta ko da yaushe. To idan ta yi alwala sai kuma wani hadasi ya kama ta wanda ba wannan ba, to dole ne sai mutum ya ji ya sake alwala. Ina fata mun abin nan. Sannan wannan ya daga cikin abin da za mu yi tambihi a nan a kan shi, mahimmancin tambaya, musamman ‘yan uwana mata. Yana da kyau dukkanin abin da ya baki sani ba na addininki, to kada ki ji kunya, ki tsaya ki yi tambaya. Wannan sahabiya ce, duk yadda irin kunyar da suke ji wajen tambayi irin waɗannan abubuwa, abin da ya shafi istihada da haida, sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take tambaye shi. Saboda haka shi addini ba a kunya, ba a bauta Allah subhanahu wataala da jahilci. Dole ne dukkanin abin da baki sani ba ki tsaya ki yi tambaya, ki tambayi malamai, ki tambayi mijinki in bai sani ba sai yi tambaya shi ma, ko ki tambayi dan uwanki in bai sani ba. Bi ma'ana kadda a dai bautata Allah subhanahu wataala a cikin jahilci. A tsaya a yi tambaya duk abin da ba a sani ba na addini, to a tsaya a yi tambaya har Allah subhanahu wataala ya sa a dace da amsa wacce take daidai. Wanda zai ƙara nuna mana wannan shine Ummu Sulaim. Wata rana ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin ta fara tambayar, domin mai tambayar akwai kunya a ciki, sai ta fara gabatar da cewa inna Allah la yastahi al-haq. Take ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yastahi al-haq. Hakika Allah subhanahu wataala ne baya jin kunyan gaskiya. Bi ma'ana dukkan abin da gaskiya ne, Allah subhanahu wataala baya jin kunyan, bi ma'ana ya faɗe shi zuwa ga bayin shi. To shine take tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin idan mace ta yi mafarki za ta yi wanka? Bi ma'ana idan ta yi mafarki, ta kwanta ta yi mafarki, shin za ta yi wanka? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mata, yake cewa eh, idan ta ga ruwa. Ya ba ta amsa. Kuma kenan wannan ne yake nuna mana dukkanin abin da yake na addini ne, to babu ɓoye-ɓoye a ciki, babu kunya, a tsaya a tambaya domin a bautata Allah subhanahu ta'ala akan basira, akan ilimi. Saboda me ba a bauta Allah subhanahu ta'ala ne a bisa jahilci. Eh, ba a bauta Allah subhanahu ta'ala bisa jahilci. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma ranar Alhamis za mu shiga furudul wudu, farlan aula, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda kuma muka yi kuskure, maroƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya fi mana, ya kuma ba mu ikon gyarawa. Maroƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta magabatanmu, Allah ka yi musu rahma, Allah ka yi musu rahma, Allah ka yafe musu, Allah ka haskaka makwancinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, ya daga darajansu. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.